Let us get ready for the press briefing. Let us get ready for
Ba su hanya dalla. Ba su hanya dalla.
Marabtan ku zuwa State Police Headquarters Gusau. Yadda na muku alkawari cewa duk time da muka samu cin gaba a wannan zaman lafiya da muke nema a kasan Zamfara State, zan kira ku in muku bayani. Kuma yau Allah ya sa mun rescuing, mun samo wanda aka ya da suka kama su wajen 20 68 a kasan Shinkafi, inda aka ce Turji shine ya kama su ya ajiye su kusan wata 3. To bisa ga operation da sojoji suke yi da sauran 'yan jami'an tsaro, ya sa ya bar su a cikin daji. So da aka gaya mana, sai mu kuma muka samu 'yan vigilante da 'yan ta'addan da suka tuba na gaske, muka shiga daji nan tare da su, muka je muka kawo su. Ga sunan suna nan a cikin koshin lafiya, ko kobo ba biya ba. Kuma haka ne a ran 20, ran 3 ga watan Janairu kuma, 'yan sandanmu a Shinkafi su ma mun samu information cewa akwai wasu da aka kama su amma suna daji. Sai muka samu 'yan vigilante da kuma 'yan wanda suka tuba, muka shiga daji, muka samo su, muka kamo su, muka kawo su. Suna nan 29 a cikin number. A cikinsu akwai mata, akwai kankananan yara, akwai mata masu ciki, akwai mata masu shayar da yara. To gaskiya wannan cin gaba da muka samu don irin goyon bayan da shi mai martaba sarki, executive governor na Zamfara State, Dr. Bello Muhammad Matawalle MON, yake ba ma jami'an tsaro. Kuma na son in idar da godiya na zuwa ga shi commissioner na security, DIG Ibrahim Mamman Tsafe, da chairman na Shinkafi Local Government, NURTW, da sun zo za mu hananta su wayannan mutanen don su kai su gaban shi gwamna ya nuna masu, kuma a ba su abinci, a ba su magunguna kafin nan a mai da su wuraren da suka fito. Yawancinsu daga Magarya da su Rijiya District. So na gode, na gode.
'Yan uwana, mai girma kwamishinan 'yan sanda da sauran manyan-manyan 'yan sandan da ke tare da kai, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, shugabana kuma gogagge ga siyasar APC, Kasuwar Daji, Alhaji Hamisu, sauran jama'a da suka taru nan, masu girma 'yan jarida, 'yan uwana waɗanda yau Allah ya haɗa mu da ku bayan kun sha wahala, sauran jama'a da ke nan, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci. Yau rana ce ta farin ciki. Ina tabbatar ma kwamishina ka hannanta mana waɗannan mutane, kuma cikin iko Allah za mu kai su ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya. Ina tabbatar maku gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bai yi ƙasa a gwiwa ba, ba abin da ya himmanta kamar wannan harka ta tsaro. Masu lura suna gani, dakta tun da ya fara yaƙi da wannan abu bai zauna ba. Kuma wallahi duk inda dakta ya je yana neman yadda Za a samu da tabbataccen zaman lahiya a Zamfara. Irin waɗanga shige-shige da ya ta yi da kuma jajircewa irin ta su jami'an tsaronmu da kuma ƙoƙari irin waɗannan da muka yadda da cewa lallai babu shakka sun tuba ga harkar ga ta ta'addanci, da kuma addu'a ku ta mutanen gari da kuke yi, shine alamu ga wannan nasara da muka samu. Sojoji ba sa ja da baya, za su ci gaba. 'Yan sanda ba ma ja, ba kwa ja da baya, za mu ci gaba. Jama'ar gari, mu ƙara jajircewa. Cikin ikon Allah sai Zamfara ta koma wancan tarihi nata na da kuma da rayuwar. Kwamishina, ina tabbatar maka da mun bar nan wurin, da ni da shugabanni na za mu hannanta waɗannan nasara ga mai daraja gwamna, kuma in Allah ya so zai anshe su hannu biyu. Sauran jama'a gari, muna ƙara kira gare mu a ƙara mana goyon bayan nan. Wannan goyon bayan naku shi ke sa muna ce riba ga abubuwan da muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.